Linear equation wani equation ne wanda yake da unknown guda ɗaya. Duk equation ɗin da in dai sunan abun equation, kalmar equation fa shine sai kaga equal to. Bara a taɓa kiran abu equation babu equal to ba. To me bambancin mai digiri guda ɗaya da mai digiri guda biyu? Suna da bambanci. Idan ka kalla equation ya zo da x zalla, linear equation ko, to amsan x ɗin kullum guda ɗaya ne. Amsan x ɗinka kullum guda ɗaya ne. Yanzu a wannan equation ɗin ba mun ce x equal to 5 ba? To ko duniya zai tashi, amsan x ɗin nan kullum 5 ne. Ba za ka taɓa samun wani number wanda zai yi satisfying na wannan equation ɗin ba in ba 5 ba. Ko da ka yi yaya ne fa, ba za ka samu ba, 5 ne kaɗai zai zauna a nan wajen a zauna lafiya. Amma wannan equation ɗin shi A cikin wannan bidiyon kuma za mu koyi introduction to linear equation ne. Linear equation wani equation ne wadda kusan duk wani equation a maths ya faro asalinsa ne daga nan. In fact, linear equation ya zama shine sirrin calculus. Na san duk wani wanda yake son ya koyi maths ko kuma wanda yake koyi maths zai ta ji ana tsorata sa da su calculus. To backbone, kashin bayan calculus, wannan linear equation din ne. Kuma zan yi magana a hankali with time, amma dai wannan shine video na farko, zan yi video na biyu akai, kuma zan yi video na uku akan sa. A nan yanzu an bamu wani equation, bari in kalle shi haka. An ce x plus 5 equal to 12. X ɗin nan unknown ne, ba zallan x ba, duk wani alphabet da aka yi amfani da shi yana mazamin unknown ne. Wai wani abu ne wanda bamu sani ba, wani number ne bamu sani ba, bamu san me wannan number ba. Sai aka ƙara mishi 5, sai ya bada 12. Me wannan number? Wani number ne in ka ƙara 5 a kansa zai bada 12? Wannan mai sauƙi ne, za ku iya yin sa, na sani. So amma wani lokaci tambayan ya zama complicated, yana da kyau ka san wani hanya guda ɗaya da ake biya solve shi. Mathematically, abin da zamu yi a nan wajen shine, farko aka baka irin wannan equation din, akwai wani kamar rule haka zan ce. Duk sanda plus ya haye equal to, ya haye equality sign, minus yake dawowa. In minus ya haye equality sign, plus yake dawowa. Duk wanda ya tashi daga wani yanki ya haye border, wannan shine border, equal to, equality sign, ya je wani yanki, to canzawa yake. In yana plus ne sai dawo minus, in yana minus ne sai dawo plus. So yanzu anan ana so ka raba duk wani number, wannan x din da wannan number din ba iri ɗaya bane, ba sa kama. Wannan x din ka ɗauke shi aljani ne, wannan 5 kuma ka ɗauke shi mutum ne, wannan 12 shi ma mutum ne, nambobi mutane ne, ABCD kuma aljanu. So ka ɗaga wannan mutumin ka kai shi wajen ƴan uwansa mutane. So yanzu anan sign kuma ana iya gane wani sign ne a jikinsa a bayan shi. Abin da yake bayansa shine sign ɗinsa. In ka kalla an sa plus a nan kafin 5 ɗin, to yana gwada 5 ɗin plus 5 ne. In ka ga an sa minus kafin 5 ɗin, yana gwada minus ɗin minus 5 ne, 5 ɗin minus 5 ne, yana da minus a jikin shi. So yanzu anan sai mu ɗaga wannan 5, sai mu kawo shi wajen ƴan uwansa mutane. So sai ya zama x equal to, a zan iya rubutu da hagu da na gwada yi, ba na so in je ina fita a cikin range ɗin ne, so bari dai in gwada in kalla. So x equal to, so yanzu anan zai zama 12 minus 5 ɗin nan in ya haye haka. So yanzu sai koma haka, x equal to 12 minus 5, 7 ko? Shikenan. So ya zama cewa 7 shine number x equal to, wai x daidai yake da 7. In aka ce equal to na nufin daidai da ne. So wai x ɗin nan 7 ne. Yanzu kun ga x shi ma ya dawo number. So biyar a hada da bakwai, 12 zai bayar. In har dai 12 zai bayar, to amsan ka daidai ne. Amma in ka gwada bai bada 12 ba, to akwai damuwa a working naka. So bari mu gwada wannan shi ma. Wannan shi kuma wai 2x equal to 10. Wai wani number ne aka ninka shi. In ka kalla an manna x a jikin number, ana nufin times ne a tsakaninsu. In ka ga rubuta number sai aka manna mishi x, ba a sa komai a tsakani ba, to yana nufin mene? Yana nufin times ne. So yanzu anan biyu sau wani abu ya ba mu 10. Biyu sau menene zai bada 10? Biyu sau mene? So hanyar da ake shi ne, idan ka kalla tsakanin number da alphabet times ne, in kana so ka kore shi, division ake kawowa. Ana kawo natural enemy, maƙiyi na gaskiya, ko kuma in ce natural maƙiyi. So me ya hana x zama shi kadai? 2 ne. Sai ka ce to divide both side by 2. Divide both side by 2. Abin da ya hana x din zama shi kadai, da shi ake division. 2 shi ya dame x. To mun kawo division ne saboda times ne. Idan tsakanin su times ne, kana so ka cire times, division da ka kawo. Idan kuma tsakanin su division ne, kana so ka cire division, times zaka kawo.
So yanzu anan shikenan, sai mu yi wannan 2 din, sai ya halaka wannan 2 din. Dama burin mu kenan, hankali ya kwanta. Sai mu ce x equal to, da fatan dai ana kallon rubutu na ko inuwa ne yana tarewa ne. So 10 over 2, 5 ne. So shikenan, wai x din mu 5 ne, wai biyar ne, in ka ninka shi sau biyu zai bada 10. Bari mu tabbatar. Biyu sau biyar, 10. Linear equation kenan. So saura wannan kuma. Wannan shi kuma wai wani number ne aka ninka shi sau uku, aka ƙara masa hudu, sai ya bada 19. Me wannan number? Ka ɗauka wani number, ka ninka number sau uku, bayan ka ninka shi sau uku, sai ka ƙara hudu akan abin da ka samu, zai baka 19. Me wannan number? So yanda ake nemo shi, shi ma hakan ne. Farko wannan 3x din, tunda yana da x, ka ɗauka aljani ne. Wannan 4 da wannan 19 mutane ne. Mutane a tara su a gefe ɗaya. Sai mu ce 3x equal to 19, wannan 19 din, sai mu ɗaga wannan ya fita a bracket, plus 4 ne. In ya haye bracket, ya haye, sorry, ya haye equal to, zai dawo minus 4. So sai ya zama 3x equal to 19 minus 4, 15 ne. Kun ga yanzu an dawo, wai wani number in ka ninka shi sau uku 15 ne. Wani number ka ninka shi sau uku, ka ɗauka uku ka yi timesing da wani number, zai bada 15 ne. So ya da ka nemo x? Ko ganin tsakanin su multiplication ne. In ka ga rubuta number an sa masa alphabet a manne, so yana gwada tsakanin su times ne, tsakanin number da wannan times ne. So tunda times ne, ya da mu kori 3? Sai mu kawo division. Shi division maƙiyin times ne ba. Yawwa. So yanzu anan sai mu ce divide by 3. So zai ba mu x equal to 15 over 3, zai baka 5 ne. Amsan ka 5 ne. Wai idan ka ce uku sau biyar ka ƙara hudu, 19 zai bayar. Bari mu tabbatar. Uku sau biyar a ƙara hudu, shin zai bada 19? Uku sau biyar wannan 15 ne, a haɗa da hudu shi ya bada 19. Hakan ne, 19 ne. Lissafi ya fito daidai. In kai checking ka kalla ba haka bane, akwai damuwa. Duk wani equation da ka sani a maths ana iya checking din shi. So saura na ƙarshe, wannan kuma x square plus 3 equal to 10. Wannan shi ma linear equation. Yanzu haka da mu ce x square, sai mu daga 3 mu kawo nan, mu ce equal to 10 minus 3. To shi ba haka za ka yi ba. Abin da yasa na kawo wannan, saboda ina so maka defining na me linear equation. Linear equation wani equation ne wanda yake da unknown guda ɗaya. Duk equation ɗin da in dai sunan abun equation, kalmar equation fa shine sai kaga equal to. Bara a taɓa kiran abu equation babu equal to ba. Shi yasa akwai bambancin equation da expression. Ka kalla, in aka ce equation haka, dole kalmar equal to sai ya bayyana, ko ya zama 4x square plus 5 equal to 11, ko ya zama 3x cube minus 11x square plus 4x equal to 11, ko wani abu dai mai kama da haka. Kalmar equation sai ya zo da equal to. Equate from equal, is equating to something, is equivalent to something. Expression kuma shine da ka yi kallon haka, 3x plus 5, sai kallon shi an sa ko digo ko kuma ba za sa digo ba, full stop. So wannan shi kuma expression kenan. So kun gane ko? So wannan me linear equation? Linear equation shine equation mai unknown guda ɗaya. Highest power of unknown ɗinka, sorry, ina nufin unknown guda ɗaya, shine misali ya zama kaman x ne zalla ko a ne zalla. Zai iya zama misali haka, zai iya zama 3x plus 4 equal to 4x minus 3. Kun ga duka dai x ne, unknown ɗinka x ne har yanzu. Misali in wannan unknown ɗin mun ce sunansa Salisu, to Salisu dai anan shine Salisu anan. Amma idan aka ce 3x plus 4 equal to 4y minus 3, to yanzu kuma unknown ɗinka daban-daban ne. Wannan Salisu ne, wannan kuma Sani. So unknown sun bambanta. Unknown ɗin ko guda 10 ne, in dai iri ɗaya ne, guda ɗaya ne. Linear equation na da unknown guda ɗaya, kuma highest power of unknown ɗinka 1 ne. Me highest power of unknown? Highest power of unknown shine, yanzu ka kalli x ɗin nan. Yanzu wannan x ɗin kana kallon sa ka san x ne guda ɗaya. A nan in ka kalli wannan x ɗin, gashi anan, shi ma tun da ai ba sa x square ba. Inda ce an ce 3x square, to yana gwada x x ɗin guda biyu ne a wajen. So ba a sa haka ba, kawai sai aka ce x. So shi ma highest power of unknown, unknown ɗinka yana da power, degree ɗinsa guda ɗaya ne. Amma anan kun ga na kawo mai degree guda biyu. To me bambancin mai degree guda ɗaya da mai degree guda biyu? Suna da bambanci. Idan ka kalla equation ya zo da x zalla, linear equation ko, to amsan x ɗin kullum guda ɗaya ne. Amsan x ɗinka kullum guda ɗaya ne. Yanzu a wannan equation ɗin ba mun ce x equal to 5 ba? To ko duniya zai tashi, amsan x ɗin nan kullum 5 ne. Ba za ka taɓa samun wani number wanda zai yi satisfying na wannan equation ɗin ba in ba 5 ba.
Ko da ka yi yaya ne fa, ba za ka samu ba. 5 ne kadai zai zauna a nan wajen a zauna lafiya. Amma wannan equation din shi kuma sunansa quadratic ne. Shi ban zo koyar da shi ba tukunna, kawai na faɗa maka ne saboda na kawo shi a nan. Shi kuma quadratic, tunda ka kalla x ya zo da power 2 a nan, to yana gwada maka wai amsan x din guda biyu ne, duk wanda ka kawo zai aiki. Amsan x ɗinka kwalli biyu ne, zai zo x equal to 4 or x equal to 3. X ɗinka ya zo da o ko kowanne kuma zai yi aiki, zai satisfying. In ka sa 4 zai shiga cikin equation ya zauna da ram, in ka sa 3 zai shiga ya zauna da ram. Haka idan ka kalli equation ya zo da x cube, ya zo da guda uku, shi ma yana gwada maka amsan guda uku ne, x ɗin zai iya zama nambobi har guda uku. So wannan kenan linear equation dai. Ka san cewa equation ne wanda yake da unknown guda ɗaya, kuma the highest power of unknown ɗinka is 1. So in ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna mana like, ka yi following, ka yi share, ka yi comment. Mun gode.